Alhamdulillah, na zo ne don saboda in bayyana mishi abubuwan da yake faruwa a Borno. Gaskiya ka ji labari kwanakin nan, abubuwan da yake faruwa ba daɗi. Amma ya kamata mu yi haƙuri. Don saboda sati ɗayan da ya wuce, ina gani kun ji labari na tafi local government guda biyar. Kuma alhamdulillah mun fara samu sauƙi. Na zo ne faɗa gaskiyan ma shugaban kasa domin dole sai ya ji gaskiyan kafin ya ɗauki mataki. Wayansu sun zo ba za su iya su gaya mishi gaskiya ba. Mu mun zo mun gaya mishi gaskiyan ga abin da yake faruwa, kuma fi sabilillahi ya gamsu da abubuwan da na gaya mishi. Mu tashi mu tsaya don saboda mu tabbatar cewa mun samu sauƙi a wannan rashin lafiyan. To, na gani dai kwanan nan sojoji sun ba mu goyon baya. Muna aiki tare da su, kuma dole ne sai mun samu kayayyakin yaƙin zamani kafin mu samu sauƙi wannan abubuwan. Kuma ina fata insha Allah mun gaya ma president, kuma president ya bani tabbaci cewa za mu yi aiki tare don saboda mu kawo sauƙi. Ni a matsayin na gwamnatin Borno, me ya kamata zan yi? Za mu tashi mu tsayin daka da maharbinmu da kuma mutanenmu wanda muna kira Civilian JTF, mu haɗa kai da sojoji mu don saboda mu kawo sauƙi. Za mu taimaki sojoji mu haɗa kai mu kawo sauƙi. Kuma insha Allah ina kira ga federal government, na kira cewa local government namu guda 27 wannan ko ɗaya ba za mu bari ya faɗi a hannun Boko Haram ISWAP ba. Ban ga dalilin da ya sa za mu bari ba. Na gaya wa shugaban kasa, ya bani tabbaci, kuma sojoji sun bani tabbaci, kuma na gani a fili cewa insha Allah za mu samu sauƙi. Ina kira ga mutanen Najeriya su yi mana addu'a. Ina kira da dukkan mu mu haɗa kai don saboda mu kawo sauƙi a lamarin nan.
Ka koka kan muggan makamai da su 'yan Boko Haram suke amfani da su. Shin akwai wani tabbaci ne daga gwamnatin tarayya ko shugaban ƙasa na cewa za a samu ma sojoji makaman da ya kamata domin kawo ƙarshen wannan matsala?
Insha Allah suna kan yi. Don saboda abubuwa da yawa ne. Wayansu suna maganan makamin nan. Ai ba makamin ma yawanci ba wani abu suke da shi ba. Wayansu kayan mu ne suna ɗauka suna tafiya jeji. So dole ne mu tsaya mu tsaya. A federal government, shugaban kasa ya magana za su saya kayaki don saboda mu kawo ƙarshen wannan yaƙin. Amma babban maganan shine dukkan mu mu tashi mu tsaya mu kawo sauƙi a wannan abun. Ba zai yiwu ba sai mun faɗa gaskiya.
Akwai rahotanni da suka bayyana cewa kai kanka tawagarka ta amshi wuta lokacin da ka yi ziyara waɗannan ƙananan hukumomi. Akwai tsoro da ake kan kai tsaron lafiyarka da kuma waɗanda kake zuwa da su. Menene ke ƙara ba ƙwarin gwiwa da kake kutsawa a cikin wannan dazuzzuka?
Inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ba abin da zai sami ɗan adam sai alfaci Allah ya ce kun. Na tabbatar cewa insha Allah ba wanda ya isa ya ɗauki raina. Kuma bayan haka jama'a tumbai da ma miliyon 8 dole mu tashi mu tsaya. Ka zanna a cikin ɗakin ka, kai kana shiga ba me amfani shi? Dole ne mu fita mu kare rayukan mutanen mu. Wannan muna fita daji, sojojin ma suna gan mu, suna jin daɗi don saboda sun gan gwamna ya fita a cikin su cikin masifan nan. Kuma alhamdulillah, insha Allah za mu samu sauƙi. Salamu alaikum.